Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Lalle Barhama Gombe ka bar tarihi, domin a karnin ka ne, a waƙe arka ne wuya ta sa ɗan izala, ɗan salafiya ya dawo yaban annabi, ko kuma ya kakkaɓa waƙoƙinsa na da ya dawo da su ruwa. Kamar yana mai gemu a makogar da ya ce shi ma mawaƙin annabi ne, ya yi baituka masu kyau, amma ya ce yanzu ya aje wannan ya dawo sunna, yanzu babu shi ba waƙa. To yanzu Anas ya dawo da kai mai gemu a makogaro. Dole wuta ta yi wuta, yau ga Anas ya fito fili ya ce shi ma mai rubuta kasida ne, shi ma yana yaban manzon Allah. Ai an ce ba sa san annabi, to shi ma yana rubuta kasida, mai yaban annabi ne, kuma har rera ta yayi. Kuma bari zan sa muku yanzu ku ji baituka daga bakin Anas, sannan ya nuna kuma cewa yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ibada ne. Wannan a da mun yi mun yi mun yi mun yi mun yi mun yi da su, da faɗa muke da su akan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce bai halatta ba, haramun ne, ana kai annabi inda bai dace ba, ya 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 haramun ne yaban annabi. Shine sa ma a tarihin su babu mawakan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su, amma suna da mawaƙin Jafar, suna da shatan Jafar mai yi wa Jafar waƙa. Akwai 'yan salafiya da dama da suka yi marsiya na waƙoƙin Jafar da waƙoƙin Albani. Hatta bin Usman shi ma mawaƙi ne, domin mai a wani wa'azi da aka yi wa'azin ƙasa, bayan an yi wa'azin haɗin kai na Izala tsakanin Jos da Kaduna, an yi taron haɗin kai, to an tafi yawon wa'azi tare a jihar Sokoto. Da aka gayyaci bin Usman, shi da ya zo wannan gurin ba wa'azi yayi ba, a shi waƙoƙin tunawa da Jafar yayi, waƙa yayi a ranar. To kenan a cikinsa akwai mawaƙan Jafar, akwai mawaƙan Ibn Taymiyya kamar Abdulhadi da sauran manya-manyan 'yan salafiya da suka taiban Ibn Taymiyya, suka taiban Ibn Taymiyya, suka taiban bin Usman, suka taiban Rijiyar Lemu, suka taiban Albani Zaria, suka ta marsiya ta Albani Zaria da Jafar. Duk mun ga wannan, suna da wannan mawaƙan, amma ba su da mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suna da mawaƙan ƙungiyoyinsu, misali kamar sunna, akwai mawaƙin da ke waƙe sunna, sunnar salafiya, yana nan za ku riƙa jin ana sassa shi a wasu gidajen rediyon sunna da sunan izala za ga, amma ba su da mawaƙi mai waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma alhamdulillah yanzu mun samu Anas ya fara shigowa cikin daga. Abin da ya rage kwanan nan za mu ga Mai Dubun Isa ya bashi fiyano. Mai Dubun Isa kwanan nan za mu ga Mai Dubun Isa ya sai masa kayan sauti, ya sai masa kayan kiɗa, domin yanzu akwai abota, abokin Mai Dubun Isa ne. Mai gemu a makogaro shi ma yanzu abokin Mai Dubun Isa ne. Kwanan nan za mu gansu da fiyano, su ma suna cashewa tunda sun fara yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Anas ya buɗe fili. Abin da ya rage muku yanzu Anas, yanzu ku buɗe mana shafi na ƙungiyar salafiya, ƙungiyar sha'irai, ƙungiyar mawaƙa sha'irai na salafiya a ƙarƙashin jagorancin Anas, mataimakinsa mai gemu a makogaro. Ko kuma idan ba za ku buɗe ba, to ku shiga ƙarƙashin ƙungiyar Mai Dubun Isa, domin ita ce take zagin shehunai. Kaga kun yi maja, ku ba kwa san shehunai na ɗariƙa na sauran ɗariƙu, amma kuna san shehunanku almajiran Ibn Taymiyya da shi Ibn Taymiyya, domin ku ne musu waƙoƙi. Ga waƙoƙi na sun cika littafin Uqudu Duriya, kuma gashi kun ce ba a yi wa kowa waƙa sai manzon Allah. To amma gashi littafan ku cike suke da waƙoƙin Ibn Taymiyya. Ga ustazan ku nan da yawa sun yi wa Jafar da Albani waƙoƙin marsiya, sun yabe su. Kuma gashi kai Anas ka ce ba ibada bace, yaban manzon Allah shine kawai ibada, duk sauran wannan waƙoƙin shirme ne. To kenan muna so ka gaya mana matsayar mawaƙan Ibn Taymiyya, matsayar mawaƙan su Albani Zaria, mawaƙan Jafar Adam da duk aka yi musu waƙoƙin marsiya, da kuma mawaƙan nan na sahabbai. Wannan in kun je wa'azin ƙasa ko kun je wata muhadara a gurin ma kuna da mawaƙai, kuna da mawaƙa masu zagin yan Shi'a, kuna da mawaƙa masu zagin Abdul Jabbar, duk mun san kuna da mawaƙa. To su wannan mawaƙan tunda ba annabi suke yabo ba, to su ya sunan su? Suna nan a halin sunna ko suna nan a yan bid'a masu yin abin da annabi bai yi ba? Anas, kai muke tambaya. Da haka muna maraba da kai Anas. Kayan kiɗa yanzu ya rage maka, wanda Mai Dubun Isa insha Allah zai gaya wa mai gidansa za a sai maka kayan kiɗa kwanan nan, kai ma ka ci gaba da zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ta cikin waƙa kamar yadda abokinka Mai Dubun Isa yake yi. A wannan shine saƙon da muke so mu maida wa Anas. Wannan waƙoƙi da muka ji kayi baituka ne ba manzon Allah, a mun ji daɗi sosai. Yanzu shafuka ya kamata ka buɗe, kuma mu riƙa ganin ka da Mai Dubun Isa ka ne masa amshi, in yi kasida ta awa 1 kai ma ka yi. Sannan ga su Alkanawi, ga su Kaki su, ga su Bashir Argungu, yanzu dai waƙa ta zama sunna.
Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Lalle Barhama Gombe ka bar tarihi, domin a karnin ka ne, a waƙe arka ne wuya ta sa ɗan izala ɗan salafiya ya dawo yaban annabi, ko kuma ya kakkaɓa waƙoƙinsa na da ya dawo da su ruwa. Kamar yana mai gemu a makogar da ya ce shi ma mawaƙin annabi ne, ya yi baituka masu kyau, amma ya ce yanzu ya aje wannan ya dawo sunna, yanzu babu shi ba waƙa. To yanzu Anas ya dawo da kai mai gemu a makogaro, dole yanzu ka dawo kasida, tunda yanzu kana da aboki Mai Dubun Isa, ka ce abokinka ne man to man. To kaga waƙa yanzu za ta fito daga bakin salafiya. A mu alhamdulillah, ko waƙoƙi kuka zagi Shehu Ibrahim, kuka zagi Shehu Tijjani, mu burin mu mu gan ku dai kuna waƙa da kiɗa ɗin ne, mu ga kuna waƙa ko ba kiɗa, mu ga kuna waƙa da kiɗa. Abinda kuka kafirta kuka zaga mu ga yanzu kuna yi, mu shine burin mu dama, mu wannan shine burin mu. Kuma alhamdulillah mun gode Allah, ana cin nasara kullum. Allah saka da alkhairi wannan matasan malamai namu, wannan huro wuta da kuka yi wa salafiya wallahi ta taimaka. Yanzu dai waƙa ta zama sunna daga bakin Anas, in dai ta yaban annabi ne ta inganta, ta zage shehunne kuma ita ma sunna ce, domin Mai Dubun Isa yana yi kuma suna jinjina mashi, shi ma hakan sunna ne. Muna godiya, Allah saka wa kowa da alkhairi, masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Ila kaula.